Yau gani gaban sayyidil wara a raudan saba a magana. Ya Allah ka ban iko na ji sautin annabi na magana, da na ji sautin ɗaurai na daɗin ta ya wuce aljanna. Wai yau gashi ina kallon ƙofar gidansa yanzu haka. Ya manzan Allah, na gode da ka bani ruwan gashin kanka. Ka yarda a nuna mun takun sawunka dutsen waraka, aka bani ruwa kuma na yi guziri na kai tsaraba ma mahaifana. Kafin na dawo na roƙe ka, ka bani ruwan da zan bashi. Bayan mun ƙi da isha'i na sake faɗan bukatun shi. Da na dawo sai ya di Hafiz ya tsare ni da murmushin nashi, ya ce yau za mu mauludi mu ambaci annabi a Madina. Gata kan gata, gani gabansa cikin rauda a Madina.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yadda kake wannan magana, ya ji yadda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki ne.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.